Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Mata dukanmu sirrin cikin gida ne, dole mu faɗa. Mata dukanmu in babu ba gida ko mun yi yawa daidai ne.
Assalamu alaikum kwastomomina na sirrin tsirrai masu albarka. Yau na zo muku da gagarumin albishir. Kun san dai mace ba ta cika mace, matuƙar mijinta bai fita wajen aiki ya tuno ta yayi murmushi ba. Mace ba ta kai mace ba, har sai idan mijinta ya baro gurin ƙwadago yana Allah Allah ya dawo gida ya ci da daɗin girkinta. Ke, ba fa za ki cika mace ba, har sai kin iya ta kwarkwashewa da hira da jan hankalin miji ki hana shi fita majalisa bayan ya dawo gida. Ta ya kuma za ki haka? To albishirinki. Bayan kayan gyaran jikin mata da muke saida muku, yanzu kuma mun ƙara da kayan gyara tukunya yadda za ki ƙara kankaro mutuncinki a gurin mai gida. Wai wa ya ce miki gishiri da magi shine ɗanɗanon abinci? Habba uwar gida da sauranki. Zo ki canza ɗanɗanon miyanki da food spices ɗinmu. Muna da mixed spices, stew spices, garlic, ginger da onion, jollof mix, garam masala, curry powder, all purpose, pepper soup da kuma chicken beef. Idan kika tattara wannan kayan ɗanɗano na girki, to ina mai tabbatar miki ɗanɗanon miyarki za ta sauya, ƙanshin miyarki ko har maƙota. Sannan bugu da ƙari, duk inda ya je aka bashi abinci ba mai ɗanɗano irin naki ba, ba zai iya ci ba. Kin ga ko wannan babbar riba ce a gurinki. Kin siye zuciyar miji da kuma cikinsa. Ke ɗin dai ke ce, kuma duk inda aka je aka dawo ke ce. To dama mu burinmu gyaran gida, a zama ana cikin farin ciki, musamman a wannan lokaci na ƙangin talauci. Ai kin ga farin cikin iyalinki shine babban kwanciyar hankalinki. Za ku iya samun kayanmu na sirrin tsirrai a kan lambobin waya kamar haka. A Katsina, ku neme mu a 070 30 29 39 64. A Maiduguri ku neme mu a 070 32 49 49 99. A Potiskum kuwa za ku iya samun mu a 070 45 55 50 50. Sai Nasarawa ku neme mu a kan 081 60 36 87 55. A garin Abuja kuwa muna nan akan 090 67 00 32 72. A garin Kanon Dabo kuwa za ku iya samun mu akan 070 33 87 09 96 ko kuma 070 45 31 35 92 ko kuma ku kira mu akan 090 68 38 53 19 ko kuma kai tsaye ku neme ni a 090 48 38 19 91. Zama tauraruwa a cikin mata don da kayan sirrin tsirrai ke ma sarauniya ce.
Mata dukanmu sirrin cikin gida ne, dole mu faɗa. Mata dukanmu in babu ba gida ko mun yi yawa daidai ne.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Tsakaninmu kashi na 39. Ki janyo min teburin ɗora a kai Sa'adatu. Abin da ya ce ta yi, ta ɗauki plate ɗin ta ɗora masa. Ta koma ta ɗauko roba kunun aya da ta ruwa, ta sake koma kicin ta ɗauko kofi bayan ta ɗauraye shi ta ajiye masa. Ta nemi kujera ta zauna tana kallon da Jabir ɗin yake cin taliyar. Kafin a hankali ya ɗago kai ya ce mata ta yi daɗi sosai. Ki zo ki zuba min kunun ayar. Tashi ta je ta kwance ta cika masa kofin. A nutse yake cin abincin yana korawa da kunun ayar. Sai gashi kaɗan ya rage. In ƙaro ma? Dan ware idanuwa yayi. Kina so in yi amai? Na ƙoshi har wuyana. Dan bai ma yi zaton zai ci da yawa haka ba. Ta zo ta ɗauke plate ɗin ta kai kicin. Tana tunanin wani abu mara nauyi za ta yi musu da daddare. Da ta dawo falon ta zauna, sai ta ɗauki wayarta tana buɗe bidiyos ɗin girke-girken da Badar take turo mata. Ko za ta samu wani abun mai sauƙi da za ta iya yi. Jabir ma tashi wayar ya ɗauka, yana danna yana ɗan kurɓar kunun ayar. Sanyin shi na sa shi yin tari lokaci zuwa lokaci, haɗi da gyaran murya, saboda maƙoshin shi da yake ciwo. Haka kuma duk lokacin da zai yi tarin, sai Sa'adatu ta raba idanunta daga wayar da take danna ta kalle shi.
Sai kuma ta so ta tambaye shi ko mura yake yi. Amma kuma ai tare suka kwana. Dujiya har wayewar gari bata ji yayi tari ba. In ba a fitar shi mura ta taso masa ba. Ganin yadda hankalin shi kacokan yake kan wayar shi yasa bata tambaya ba. A kan kunnuwansa aka kira sallar magariba. Jabir ya riga ta miƙewa, ɗakinta kuma ya nufa, sai ita ta shiga ɗaya a cikin sauran biyun. Sai da ya fara kama ruwa tukunna ya ɗauro alwalar da yana fitowa daga ban ɗakin zuwa ɗaki. Sanyin da ɗakin ya ɗauka ya haɗu da danshin ruwan alwalar da ya sa tsika jikin shi wani irin miƙewa. Sanyin na ratsa shi har cikin ciki. Dan sai da duka jikin shi ya amsa. Ya sauke hannuwan rigar yadin jikin shi da ya ja sama, amma jikinsa sake amsawa ya. Ɓarin jikin yana jin ba a waje ba ne kawai, har can cikin hanjinsa. Haka ya fita masallaci, amma kafin ma a ƙarasa idar da sallah, fanka cikin masallacin ta ƙara gigita shi. Lokacin da aka idar kuwa zazzaɓi ya gama rufe shi. Yana ta faman tari, har na kusa da shi sai da ya masa sannu. Ya amsa yana miƙewa ba tare da ya yi dogon azkar ba. Babu abin da take tuna sai lokacin da take hangen Jabir daga nesa a gidan shi. Lokacin da za ta iya rantsewa ko wuƙa aka ɗora mishi ba zai iya faɗin baƙa bace ita ko fara, saboda yadda baya kallanta. Gaisuwar ta ma daga ƙasan maƙoshi yake amsawa. Shi yasa ta tattaro mazaje da yawa da ta ci karo da su a littafan Hausa, ta tsamo halaye daban-daban na kowanne a cikinsu, ta tattara ta haɗa wa Jabir ɗin. Bayan kasancewar shi mai girman kai, yadda take tunani a lokacin, rashin magana, irin miskilancin nan da mazan novel suke da shi, miskilancin da za a yi musu magana ɗaya sai su yi mintuna 10 kafin su amsa. Dan akwai littafin da ta je, shi jarumin tsabar miskilanci da shiru-shirin da yake da shi, idan ya yi magana da ta wuce 4 a jere sai ya yi ciwon kai. Don ko maman shi ma haka yake amsa ta ɗaiɗai. Matar shi shekararsu 6 tare, amma sai ta yi sati bata ga dariyar shi ba. Kawai dai ta ga Jabir tare da Aisha ne. Ta ji ta yi masa magana, tana kuma sauke numfashi yake amsa ta. Ba amsa kalmomi kaɗai ba, cikakkiyar amsa. Tana daga kicin kuma ta sha jiyo dariyarsa alamar hira suke. Sai ta kankare masa hali ɗaya da ta makala masa. Da kadara ta sa shi matsowa kusa da ita kuma. Sai ta ga ai babu wani hali guda ɗaya da ta makala masa da ya daidai da nashi. Sai dai rigimar da bata hasaso masa ba. Ita ce ta ga girmanta a Abuja. Ta ga kaɗan daga cikinta. Ba ta kuma fatan wani abu da zai faru ya sa ta ganta baki ɗaya. Bayan rashin girman kai, ya iya hirar da za ta sa ka manta da komai. Ko dariya ba za ka dinga sanin lokutan da za ta ƙwace maka ba. Sai dai a da hasashenta, ko yanayin zubin shi na namiji mai cikakkiyar halitta a ido. Tana masa kallon jarumi, irin jarumin namijin nan, da ko a lokacin ƙuruciya yara sa'anninsa za su yi tsoron takalar shi faɗa. Jarumi ta fuskoki da yawa, ko alamar sangarta da yakan nuna lokaci zuwa lokaci, bai sa ta daina yi masa wannan kallon ba. Sai a kwanaki 4 nan, yau cikon na 5 da take jin idan ta ƙara minti 5 a ɗaki ɗaya da shi, tabbas za ta saka masa fulo a kai ta bi ta zauna. Ta sanya mura take, tunda idan ta riƙe ta ba ta yi mata wasa sam. Ita ba iya hancinta zai riƙa zuba ba, tari, zazzaɓi, ciwon kai, duka sai ta haɗa da shi lokaci ɗaya. Da ta kwana biyu kuma ciwon maƙoshi zai sa muryarta ta yi wata irin buɗewa ko kuma ta shaƙe, ta ƙi fita baki ɗaya. So nawa ma duk gudunta da allura sai an yi mata ta zazzaɓi idan tana mura. Amma Jabir ya biya narke, ya shagwabe, kamar wadda motar itace ta bi ta kanshi. Ranar farko tabbas zazzaɓin ya kwana. Daga sallar magariba da ya dawo daga masallaci, ko isha bai fita ba. Sai wajen 10 da ta ga bacci na shirin ɗaukar shi, ta matsa masa ya tashi ya isha ya koma ya kwanta. Ta kuma damu. Loda ya yi bacci haka ta dinga leƙa fuskar shi har ƙarfe 12. Lokaci zuwa lokaci kuma za ta taɓa goshin shi. Sai da ta ji ya yi zufa alamar zazzaɓin tukuna ya sauka, sannan ta yi bacci. Amma ba ta jin ta yi cikakken awa 2 da yin baccin, ta ji Jabir yana taɓa ta, haɗi da kiran sunanta. Da kyar ta buɗe idanuwa. Sa'adatu, ya sake kira. Ta kai hannu ta murza idanunta tana buɗe su a kan shi. Ba ganin shi take ba saboda duhun ɗakin. Zan sha ruwa. Ki bani ruwa. Ni bani da lafiya. Ya ƙarasa maganar muryar shi na sauka. Wayarta ta lalaba ta kunna fitila. Zazzaɓi ne? Ta tambaye shi tana jin ta watsake gaba ɗaya. Sai da ya yi tari tukunna ya ɗaga mata kai. Kaina na ciwo, haka maƙoshina. Kina da tishu? Sauka ta daga kan gadon, ta kunna wutar ɗakin sannan ta fita. Ruwan a sto ta ɗauko masa mara sanyi, ta kuma ɗauko masa tishu babba.
Ta dawo ɗakin ta miƙa masa duka biyun a tare. Sai ya karɓi tishu ɗin yana kallonta da robar ruwan. Ga ruwan, ko ka fasa sha? Kallonta ya ci gaba da yi. Haka kawai sai kewar Aisha ta taso masa. Da ba ruwan kawai za ta kawo masa ba, za ta haɗo masa shayi mai citta da kanamfari. Ta zauna ta biye masa. Yadda ya kasa bacci su haɗu su shiriri ce har gari ya waye. Amma ruwan ma Sa'adatu ba za ta buɗe masa ba. Ko dan bata sanya yake ji ba ne. Zagayawa ta yi ta ɗora ruwan a gefen durowar ɓangaren da yake. Mura ce ta kama ka? Ina da maganin mura, har ma da na tari. In ɗauko maka? Da mamaki yake kallonta. Kin yi mura ne? Yaushe? Wa ya kai ki asibiti? Sai da ta je ta kashe kwan ɗakin, ta bar na wayarta. Ta koma kan gado tukuna ta amsa masa da kwanaki ne. Asibiti. Mura ce fa. Babu mai gadi na aika kemis ya yi min wani haɗin mura. Ina sha ne bacci, da na tashi sai na ji daɗin jikina. Tarin ma sai daga baya ne da ya dame ni na bashi ya siyo min magani. Daga kwancen yake kallonta, yake kuma jinjina ma rashin hankalinta. Magani ta bayar aka siyo mata kai tsaye? Maganin da ba likita ba ne ya rubuta mata? Kuma har take masa tayin ko zai sha? Maganin da ba likita ne ya rubuta ba, Sa'adatu. Ya ƙarasa magana tari na ƙwace masa. Ba shi da ma ƙarfin magana saboda maƙoshin shi da yake masa zafi. Mura ce sai na tsaya likita ya rubuta min magani? So da in ba tsananin ciwo ne ba, iyakacinsa kemis ɗin Bala. Kusan duk unguwar ma nan ake zuwa. Haɗan ƙarin ruwa sai ya zo gida ya saka maka. Sai ciwo ya yi ciwo ne ake tafiya asibiti. Amma tai tana jan bargo, ta miƙa hannu ta ɗauki wayarta ta kashe fitila, don idanuwanta sun yi nauyi sosai. Idan ta tsaya magana baccin zai iya guduwa. Bacci zaki yi ki banni? Jabir ya faɗi cike da mamakin ganin Sa'adatu ta ja bargo tana gyara kwanciya. In ɗauko maka maganin? Ta buƙata. Shiru ya yana kallonta ta cikin duhun ɗakin. Ya miƙa hannu ya lalubi robar ruwan ya buɗe ya kurɓa, ya rufe yana mayarwa ya aje. Ya matsa sosai ya haɗe tazarar da ke tsakaninsu. Sosai ya shige jikinta, don kusan rabin shi a kanta yake. Yana hana mata baccin da ya fara neman ɗaukarta saboda nauyin da ya ɗora mata da kuma wani baƙon yanayi da yake mamayarta. Tarin da ya yi a bayan kanta ya sa ta fara ƙoƙarin zamewa daga jikinsa. Don Allah, za ka shafa min mura. Buɗe baki yana rufewa cike da mamaki, kafin ya yi amfani da duka ƙafafuwan shi biyu ya mata rumfa. Sosai take kicini ya ƙwacewa ta kasa. Allah da gaske za ka shafa min, ta faɗi tana haki. Idan ya shafa mata muran nan ai ya gama da ita. Kin ga sai mu jinyar tare, cewar Jabir da ya haɗa hannayenta ya ƙara naɗe ta tsaf a jikin shi yana mai da numfashi shi ma. Wato gudunsa ma take. Yadda duk Sa'adatu ta so ta koma bacci kasawa ta yi, dan Jabir bai sake ta ba, sai da ta yadda za ta je ta haɗo masa shayi. Bai ma zauna a ɗakin ba, ya bi ta kicin ɗin inda duk ta cire ƙafa nan yake mai da tashi. Ba ita ta samu ta rintsa ba sai bayan da ta yi asuba. Shi ma da ya dawo daga masallaci sai ya kwanta a bayanta. Ko jin shi ba ta yi saboda baccin da ya ɗauke ta. Ashe abin zai fi yawa washe gari. Dan Jabir langaɓewa ya, ko ban ɗaki za shi sai ya miƙa mata hannuwa ta taya shi miƙewa tukunna. Haka ya samu waje ya zaune. Ko abin goge baki ita ta matsa masa a jikin brush ta bashi. Ta ga alamar in ta tsaya a ɗakin wankan da zai yi ma ba zai ƙi masa ba. Gashi ko paracetamol sai da suka kai ruwa rana tukunna Jabir ɗin ya sha. Dan da ta yi masa tayin maganin mura yaƙi, su je asibiti ya ga likita yaƙi, kuma ya narke kamar ƙirs yake jira ya sume mata. Bai fara cika mata ciki ba sai da washe gari da babu zazzaɓi ko kaɗan a jikinsa. Tarin ma ya fara sauƙi tunda ta haɗa masa shayin citta. Ta zuba masa da lemon tsami ya kusan wuni yana sha. Amma haka ya ƙara narkewa. Ko girki ba ta yi ba, sakawa ya suka yi oda abinci a can wajen Badar, har mai gadi, saboda yana so ta zauna a kusa da shi. Ba za ki ce min sannu ba ko? Zai furta lokaci zuwa lokaci, yana kamo hannunta ya ɗora a kan shi. Cinyoyinta kuwa sun zame masa fulo. Ko ya za ta matsa nesa da shi, zai ce mata ta matsa kusa ya ɗan kwanta. Yana faɗa mata yadda maƙoshin shi yake mishi zafi har cikin ƙirjinsa. Kan shi yayi nauyi, jikin shi duka baya masa daɗi. Shi yasa da yamma suna falo, da ta zare jikinta da sunan za ta dafo masa shayi. Ta dawo ta je yana waya da Aisha, sai ta lallaɓa ta koma kicin ɗin ta yi zamanta. Tana jiyo shi yana faɗa Aisha yadda yake ji, yadda kuma yake zayyanawa, sai ka yi tunanin Ebola yake yi ba mura ba. Da alama kuma biye masa tai. Ta saka Sa'adatu tunanin cewar ita Aisha ce ta sangartar da shi, shi yasa yake abin da yake yi.
Bata sake shiga mamaki ba, sai wajen ƙarfe 8 da 'yan gidan su Jabir ɗin suka cika mata falo. Babu kuma wanda ya zo hannu biyu, har da wanda bata ma taɓa ganinsa ba. Maza manya da duk wasu alamu sun nuna suna da iyalai. Ya sha wani magani ne? Mus'ab da yake likita ya tambayi Sa'adatu. Ya ki sha, sai paracetamol kawai. Haka Mus'ab ɗin ya tashi ya je ya taɓa goshin Jabir kamar wani ƙaramin yaro, yana jera masa tambayoyi da sannan kamar sauran. Farhana kuwa tana gefen shi tana miƙa mai kayan marmarin da Sa'adatun ta ɗaurayo ta kawo mata da wuƙa da ta yayyanka masa daidai sha. Gefe Sa'adatun ta koma tana kallon ikon Allah. Yadda gaba ɗaya hankulansa yake kan Jabir, ga damuwa bayyana a fuskokinsu. Ɗaya a cikinsu ne ya fita ya siyo magungunan da Mus'ab ya rubuta. Har 10 dare suna gidan. Da za su tafi kuwa Farhana da Mus'ab suka dinga jaddada mata ta kula da shi, da tabbatar ya sha magungunan don ba so yake ba. Farhana kamar ta ɗauki Jafar ɗin ta tafi da shi. Ko dai in turo miki mai aiki ne Sa'adatu, tunda kin ga shi baya jin daɗi. Kar hankalinki ya rabu gida biyu, ga kula da shi ga kuma hidimar gida. Ta girgiza Farhana kai. Duka aikin gidan guda nawa ne? Bayan sai ta ga dama za ta yi girki. Haka dai suka yi sallama tana ƙara jaddada mata da kula da shi sosai, don mara ba ta yi masa da wasa. Bayan sun tafi sai da ta kimtsa wajen ta kwashe abubuwan da suka kawo ɗin, ta saka komai inda ya kamata, tana mamakin ganin har da ice cream a cikin tarkacen da suka kawo, shi da yake mura. Washe gari kuwa, kamar ta sani, da ta yi wanka sai ta sa doguwar rigar atamfa, ta yi ɗaurinta mai sauƙi. Sai ga Hajiya Hasina a gidan, ta zo duba Jabir. Sa'adatu ta rasa inda za ta saka ta ko me za ta kawo mata, tunda zuwan ba za ta yi mata. Sarayya ce ta rako ta. Kar ki damu kanki Sa'adatu, ni ma ba daɗewa zan ba. Zan ga jikin nashi ne, dan na ji muryar shi ta yi ƙasa sosai da safen nan da na kira. Zuwan Hajiya Hasina ya sa ta kewar Abida sosai, wato uwa daban ce. Ta san ko kusa ba sa irin sangartar da Jabir yake yi wa Hajiya Hasina. Ba kuma ta jin ko da suna yara sun yi irinta. Amma tabbas sun taso cikin ƙauna da tsantsar kulawar Abida, kamar kowace uwa. Inda za su kwanta ciwo, komai nata tsayawa yake har sai sun samu sauƙi. Maganin da Sa'adatun ta yi ta fama da shi ya sha yaƙi, Hajiya Hasina ta sa ta kawo mata. Ita ta bashi da kanta, Sa'adatu na kallon su. Da ya sha kuwa sai ta shafa kanshi alamun yayi abin kirki. Sai gashi da za ta tafi ya miƙe, da shi aka raka ta har bakin mota. Bayan Sa'adatu ta haɗa su da zoɓo da kunun aya. Yau ɗaya dai ya ishe ta, tunda ko tarin ma babu, amma ya ƙi ya ƙwarara jikinsa. Ko da ta ce masa tana son cin dankali, sai ya ce wai su duba idan Badar za ta yi rana sai su siyo, ko su siya a wani wajen. Da kyar ya bari ta soya da kanta, dama so take ta bar masa ɗakin ta sha iska. Da ya gaji da zaman, sai gashi ya fito falo, ya kunna TV, sai dai ya kasa tsayawa tasha ɗaya. Sai wasa yake a tsakanin tashoshin, kafin ya bar wata tasha da ake wasan tseren motoci. Ya yi ƙasa da magana sosai. Dankali da sos ɗin ƙwai Sa'adatu ta yi, ta zuba masa shi ma tana haɗa masa da shayi. Bai ma ci da yawa ba don baya jin yunwa. Yana ta bin Sa'adatu da duk wani motsinta da idanuwa. Jiya ba ƙaramin ƙoƙarin mallaka kanshi ya yi ba. Balle a 'yan kwanakin nan da ta fara saba da zama a jikinsa. Ba ta ɗari-ɗarin nan da yake hange cikin idanuwanta ko da hannunta ya riƙe. Jiya ma kafin ya wani motsi da ta hau gadon, sai ta matsa kusa da shi sosai ta kwanta. Kamar hakan abu ne da take yi kullum. Baya jin ta san ma ta yi. Da ya zagaye hannun shi, sai ta saka yatsunta a cikin nashi kafin ya riƙo da kanshi. Ta sa yana jin babu abin da yake so irin ya tsallaka duk wata katanga da ya gina a tsakaninsu. Tun daga ranar walima nan da ya fara jin hannunta a cikin nashi. Ba zai ce wani labari take bashi ba. Ya dai ji Twitter ya kuma ji kaza. Amma yanayin dariya da ke cikin muryarta da kuma yadda ta yi ƙasa da ita saboda dare ya haɗu ya ƙara hargitsa shi. Sai gashi ya manta da murar da yake. So biyu yana watsa jikinsa ruwan sanyi kafin gari ya waye. Yau kuma sai ta zaɓi da ta saka wata doguwar riga da bai san ko ta yadi ba ce, ta kanti ko kuma ɗinka mata akai. Ruwan ƙwai ce mai haske, sai aka yi mata zanen wasu ganye manya masu launin kore da ratsin ja. Ɗan kwalin rigar ne ta ɗaura. Ya dai zo goshinta sosai, ya kuma zauna kamar an dasa mata. Bai san man leɓe ta shafa ba, ko kuma maiƙon dankalin da take ci ba ne yake walƙiya a leɓenta. Amma ta yi masa kyau, wani irin kyau da ya sa ya ji tsoron zama a kusa da ita. Daga ƙarshe ma ya sake watsa ruwa ya canza kaya ce mata zai fita. Wataƙila rashin shaƙar iska da ta gauraya da numfashin Sa'adatu da ƙamshinta Shi yasa yake jin abin da yake ji. Sosai kuma fitar ta sama masa nutsuwa. Har gidansu ya je suka zauna suka sha hira. Bai koma ba sai bayan isha. Abinci ma a wajen Hajja ya ci. Shi yasa ko da Sa'adatu ta yi masa sako tana tambayar sa abin da zai ci, ya ce mata babu komai, zai ci a wajen Hajja. Yana shigowa gidan ya ɗaki yana barin Sa'adatu a falo bayan ta yi masa sani da zuwa. Da ya watsa ruwa sai ya kwanciyar shi suna chatin da Aisha da ta turo masa hotunan da ta yi. Sai ya sauka yana kiranta. Baki da lafiya? Ya tambaya. Ta yi dariya. Ke rami, idanuwanki sun rame. Me ya same ki? Ya sake faɗa muryar shi cike da kula da kuma damuwa. Babu komai fa, ka sanin da canjin yanayi, amma ya fara daidaituwa. Hira suka yi sosai, don Sa'adatu ma tana can wani fim da take kallo ya ɗauke mata hankali. In ba gama aka ba ba ta jin za ta iya tashi. Ko da suka yi sallama da Aishar ma, sai suka sake komawa WhatsApp. Shi ya fara faɗa mata yadda yake kewata, yana kuma tambayar ta kwanaki nawa ya rage kafin ta dawo, da kuma yadda kwanakin suka yi masa yawa. Cikin son ta kwantar masa da hankali ta soma biyo hirarrakin shi. Sai dai ya fara jin son ko ita ta biyo cikin wayar, ko kuma shi ya biya same ta. Shi yasa ya mata sallama, ya aje wayar a gefe ya kwanta yana mai da numfashi a hankali. Bacci ne so ma ɗaukar shi ya ji shigowar Sa'adatu. Da kwanciyarta, yana jin ta addu'a tana tofa a hankali, ta gyara kwanciya sosai. Ba can nesa take da shi ba, haka kuma akwai tazara a tsakaninsu. Sosai ya so ya bar wannan tazarar kamar yadda Sa'adatu ta samar da ita, don har juya kwanciya yi. Da ya sake juyowa ya kuma matsa yana riƙo ta, sai muryar da take faɗa masa ba wani abu zai yi mara kyau ba, darin jayi muryar da take faɗa masa babu abin da yake son yi ɗin cikin yarjejeniyarsu. Da muryar ta numfasa da nufin kira masa Aisha, sai Sa'adatu ta sauke numfashi tana gyara kwanciya a jikinsa, da alamun baccin ya ƙare mata daɗi, tana saka muryar nan yi masa wani irin nisa. A lokacin ne kuma ya tsalle ya haura duk wasu katangu da ya gina a tsakaninsu. Kadara kuma ta yi aikinta, ta buɗe musu shafin da babu wanda ya san da zaman shi a cikinsu. Dan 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 dan. Dan dan dan. Haka ake tashi idan wani tashin hankali zai faru a cikin fim ko? Ta. Domin haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.